Ƙasar Faransa ta dakatar da ɗaliban Nijar da Burkina Faso da Mali daga karatu a faɗin dukkan ƙasarta. Wannan dai za a iya cewa wata wato a fusata ce da ƙasar ta Faransa ta yi, inda za a iya cewa karon farko ta dakatar da karatun ɗaliban da suka fito daga ƙasashe uku, musamman ma ƙasashen da ake gani suke adawa da ita ƙasar ta Faransa a wannan shekara ta 2023. Wannan dai dakatarwa ya shafi ɗaliban da suka fito daga Nijar wato da wato Chadi, a ma'ana Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, wanda za a iya cewa su ne manya-manyan ƙasashen da wato suke adawa. Yanzu haka dai wato za a iya cewa wannan haɗin gwiwa ko kuma a ce da sojojin Mali, Burkina Faso da kuma Mali suka yi ya girgiza ƙasar Faransa sosai ƙwarai da gaske, domin kuwa har gashi ita kanta ƙasar ta Faransa ta fara mai da martani akan ɗaliban da ke karatu a ƙasashen ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Bidiyon namu na yau zai tattauna ne dangane da wata matsala ta taso a tsakanin ƙasar Faransa wato da Mali, Burkina Faso, musamman ma da za a iya cewa abin da ya shafi a ɗaliban da wato suke karatu a ƙasar ta Faransa. Akwai ɗalibai da dama daga Nijar wanda suke karantar harshen Faransanci da kuma wato engineering na kwamfuta da wasu dai abubuwa da koyon teaching a ƙasar Faransa, wanda za a iya cewa kamar in aka ɗauki misalin ƙasashen Najeriya ne da suke zuwa Ingila, to ita ma Faransa haka ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso yawanci idan jami'o'insu sun yaye ɗalibai sukan tura su wato a Paris, babban birnin ƙasar Faransa, domin dai sukan yi wasu kwasa-kwasai a haka kuma sukan koyi wasu abubuwa da dama. Sai dai kuma tun bayan wato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da kuma wannan ƙasashe aka ga suna ƙoƙarin haɗa kai da Nijar ko kuma suna taimaka ma Nijar ɗin, ya sa ita kanta ƙasar ta Faransa yanzu haka dai an shiga takun saƙa tsakaninta da waɗannan ƙasashe, musamman ma ƙasar Nijar da za a iya cewa ta dakatar da wato jakadancin Faransa ko kuma baya amfani a yanzu haka, da kuma yadda 'yan ƙasar ke yi mai ƙasar ta Faransa bore. Bayan dai kafin dakatar da wannan karatu na ɗalibai dai a Faransa daman ta dakatar da horas da sojojin Nijar da take yi, wanda za a iya cewa kafin dai samun wannan matsala a ƙasar ta Faransa tana horar da sojojin Nijar da dama domin koya musu harkar wato yaƙi da kuma dabarun yadda za su kare kansu, wanda a ganin ita Faransa tana ganin tamkar wata gudunmuwa ce da ƙoƙari take yi ma ƙasar Nijar ɗin. Sai dai bayan da ta samu wato wannan matsala, ta tabbatar da cewa ba za ta iya ci gaba da horar da sojojin Nijar ba, kasancewar 'yan ƙasar ta Nijar suna yi mata bore, suna mata ihu, ma'ana dai suna mata tawaye kenan. Wannan shine abu na farko a tun bayan da wato aka kifar da gwamnatin Bazoum da kuma aka fara samun wato gwamnatin sojin da ma'ana ta riƙe ƙasar, ta shiga takun saƙa tsakaninta da Faransa ɗin. Abin dai kullum ana ganin tamkar zai wuce, amma kuma yana sake zama sabo ko kuma yana dawowa ɗanye. Idan yanzu aka duba abubuwan da suka faru, za a ga cewa dai tsakanin Nijar ɗin da Faransa, wacce da ba a ga maciji da juna a ƙarƙashin mulkin Bazoum da sauran shugabannin da suka shuɗe, wanda dai da dama wato 'yan Nijar ɗin sun zargi cewa waɗancan shugabanni da suka shuɗe a tamkar karnukan farautar ita ƙasar ta Faransa ne. To yanzu haka dai abubuwan da ke ci gaba da faruwa kenan kuma suke ɗaukar hankulan mutane, a musamman ma maganar karatun ɗaliban ƙasashen nan guda uku, wanda za a iya cewa a duk da irin ƙaruwar da ita ƙasar Faransa take yi da su, ta yanke hulɗa, kuma ta yi haka ne domin dai su sojojin da suka kifar da gwamnatin ko kuma. Tabbas wannan abu za a iya cewa bai yi wa wato ƙasar ta Nijar daɗi ba, musamman ma ɗalibai wanda za a iya cewa 'yan asalin ƙasar ta Nijar, Mali, Burkina Faso da dai sauransu. To wannan yana faruwa ne sakamakon fusatar da ita ƙasar ta Faransa ta yi a kan wato halin da ake ciki, musamman ma tun kifar da gwamnatin Bazoum, wanda kuma iya ƙoƙarin su suna so su ga an dawo da Bazoum ne kan kujerarsa, wanda kuma masana da dama sun tabbatar da cewa wannan ba abu ne wanda zai yiwu ba gaskiya. To wannan dai yanzu haka bayan dai wato sallamar waɗannan ɗalibai ko kuma dakatar da karatun da suke, wato wannan matsaloli da suke afkuwa, ana ganin cewa kamar za su zo ƙarshe, amma abin har yanzu yana ƙara ci gaba da wato ɗaukar hankulan mutane ƙwarai da gaske. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan al'amari da kuma ya ce to za a shayo kan lamarin da kuma yadda kuke tunanin wannan dakatarwa zai shafi karatun 'yan ƙasashen guda uku.